Gaskiya Malama Juwairiya, kina raba mana hankali. Ki zo kin ce namiji ba ubanku bane. Kin sa mun yi steez mun kama kanmu. Sai kika wuce kika ce su zazzare mana ido. Kin ga kin zubo su. Yanzu kin zo kin ce ba idan ba kika ce biyayya zaki a gidan aure. Haba malama. Ki zaɓi ɗaya, bokarewa za mu yi ko biyayya za mu yi? Ki gaya mana kawai. Saboda da mun bokare sai ki sa mu tankwara, sai ki bokaro su. Su kuma su ma sai mu bokare, shikenan. Duk kin rikita mu, kin rikita mazan. Su sun rasa zare mana idan za su lallaba mu za su. Mu ma mun rasa kwantar da kai ko kuma bokarewa za mu. A'a, ki tsaya a guri ɗaya kawai. Yawwa. Ni na kan rasa ma ya zan yi ma in ji wa'azinki. Eh, kin ce su zazzare mana ido, kuma kin zo kin ce in suka ƙyale mu za mu ya haka. Gaskiya kina barba mana hankali.
Gaskiya ni na ɗauka Salma ke ɗalibar ilimi ce, ashe ɗalibar shirme ce kuma ɗalibar budiri ce. Baki da alaƙa da ilimi ko kuma wani tunani da zai amfane ki ko kuma wani abu makamancin haka. In dai kina da aure, to gaskiya mijinki yana haƙuri da ke. In kuma baki da aure, to ki shirya kafin ki yi aure ki canja layi. Wannan magana da Malama Juriya ta yi a matsayinta na malama wadda take iya ƙoƙarinta, ba wai ta fi kowace mace ilimi ba ne, amma me balligu anni walau aya, take ƙoƙarin isar da saƙon Allah. Kuma mata da yawa suna jin nasihunta, suna kuma amfani da shi wajen zamantakewa. A bari mu zo kan maganar cewa namiji ba ubanki ba ne da ta yi magana. Kin saurari wa'azin duka, ko kuma ke summun bukumun umyun wa fahum la yusrun ne? Ba kya ji, ba kya gani, kuma ba kya fahimta. Ba haka ake nufi wai a'a, gashi kina gani, kina ganin kyamara, idan ki ya zare kulu-kulu kina gani, amma ba kya fahimtar ina aka dosa. Namiji ne zai aure ki, sai ya ce sai ta dubura zai yi amfani da ki. A ina aka ce ki masa biyayya a ta wannan ɓangaren? Ki bokare, haƙƙin Allah ne, ba haƙƙinsa ba ne. Namiji ne ya aure ki, kina cikin jinin haila, sai ce zai yi amfani da ke, zaki ce Allah ya hana, wannan ba haƙƙinka ba ne, a nan zaki bokare. To magana bata zo ba, to haka ta yi wa'azinta, haka ta yi wa'azinta. Sannan shi da ya ce ta ce a zare mu mace ido, matarka ce yau take ƙawance da wata ballagaza 'yar iska wadda a gidansu ma mamanta ta fi ƙarfin babanta, sai abin da aka ce, suna yawo a gari kamar tumaki, sai kaga suna ƙawance da matarka. A'a, na ja miki kunne, karin ƙara ganin wance a gidan nan. Kana so ka yi wa kanka tarbiyya da 'ya'yanka ne da matarka. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Baki karanta ba ne? Kin yi sa'a kina da ɗan dangantaka da wasu ɓangaren sunna, amma ba sunna ba, ke ba sunna ba ce, ahli sunna ce. Eh, ki ji da kyau. To amma dai duk da ta baki amsa, zan samu ki amsar da ta baki ki ji insha Allah. Amma ki kiyaye, wa'azi ba abun wasa ba ne. In ayan Alkur'ani aka faɗa guda ɗaya, ba a comedy da ita. In hadisi aka faɗa guda ɗaya, ba a comedy da shi, saboda wa ma huwa bil hazal, ba wasa ba ne, babu wasa a ciki. Wannan magana ta gaskiya kenan. Malama Juriya, a arewa, ko in ce a nan area da muke, ko in ce a nan a cikin mata Hausawa, tana abubuwan da a abu cikin 100 da mata suke yi sun rage, ko da aƙalla a samu an rage guda 10 ana yin 90. A hankali za a dawo 50-50, a hankali za a dawo a rage sosai. Saboda me? Saboda tana da fikira da yin ƙoƙarin tura saƙo a fahimtar da mutane. Kina yin abin da take yi? Ba kya yi. Ban taɓa gani ko reposting ɗin wani abu da ta faɗa ayan Alkurani ko hadisi kin yi ba. Bal ma kawai pejin ki daga tsalle tsalle sai shirmace shirmace sai sauran abubuwa, ba posting ɗin karatuttukan malamai kike ba, ba ya muruni bil ma'ruf kike ba. To daga amsar da ta baki.
Wani tambaya tukuna kafin nan. Amin wata tambaya ne akan wata ta hau TikTok. Ta hau TikTok ta kira suna na karara. Aka ce, "Malama, yaushe kika yi wannan wa'azin? Muna so mu sani dan Allah, yaushe kika yi wa'azin?" Ta ce wai kin ce namiji ba uban kowa ba ne. Kin sa mu mun kama kanmu. Ba ta faɗa TikTok. Ku ne masu ganin TikTok ko? Ta ce wai, "Malama Juwairiya, kin ce namiji ba uban kowa ba ne, kin sa mun kama kanku. Sai kika ce su zazzare mana ido. Idan fa kika ce biyayya zaki a gidan aure, ko yaushe na faɗa ka ko ki zaɓi ɗaya, bokarewa za mu yi ko biyayya za mu yi?" Ta sake cewa saboda mun bokare sai kika sa muka tankwaro.
Su ma mazan suka bankare. A kin rikita mu, kin rikita mazan. Sun rasa wai mazan sun rasa zare mana ido za su yi ko lallaba mu za mu yi. Kuma mun rasa kwantar da kai za mu yi ko bankare za mu yi. A ki tsaya kawai abu ɗaya. Wai ki tsaya abu ɗaya. Baiwa Allah, barin gaya miki wani abun da ki sani ba. A cikin Allah ya taimake mu har kina jin wa'azi, kina aiki da wa'azin, wallahi ki gode Allah. In Allah ya taimake ki kina jin wa'azi, ki yi aiki da wa'azin, ki gane wa'azin, wallahi ki wa Allah godiya. Akwai mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya kira su summun bukumun umyun fahum la yusirun. Haka Allah ya kira su ko kurame ne, bebaye ne, ba sa gani, ba sa ji, ba sa gani. Haka suke, ba sa gani. Ana abo makarantar boko ana kiransu wonderful attentioneers, wonderful attentioneers. Idan suka zauna a cikin class, ba yanzu kin ga yadda kuke kallo na nan a cikin bako wanda ba su san me nake faɗa ba. Da za ki ƙara mata ɗaya ki ce Malama Juwairiya mai tace, wala ba ta sani ba. To irin nan su ne wonderful attentioneers, masu kallo. Tsakani da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana: la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi. Babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Haka ne, namiji cewa akai namiji ki je ki masa biyayya idan yana saba wa Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan mijinki ne zaki masa biyayya, zai mu'amala da ke kina haila? Zai mu'amala da ke ta dubura? Zai yi wannan? Shine abin da ya biyo baya. Shine wannan mazan da muke faɗa, zaki je wurin boka ki yadda imaninki saboda namiji zai yi? Ki yadda imaninki saboda namiji zai yi? Eh, namiji shine wanda iyayenki za su ɗauke ki daga tarbiyyar da suka miki nagari, su ɗauka su bashi a tarbiyya. Muna ganewa? Ya ci gaba, zai karantar da ke ilimin addini, zai karantar da ke ilimin zamani daidai gwargwado. Haka ne, zai sa ki sa sutura na gari, sai in baki sallah ba zai zare miki ido. Haka ne ko baka ba ne? Idan baki azumi, in kina da kawaye mummuna, zai ɗora ki akan tarbiyya. Idan aka samu namiji gala-gala, zai yi miki wannan tarbiyya? Idan bai zare miki ido ki bi tarbiyya ba, namiji ne ko na mace? Saboda girman Allah. Saboda haka wannan da ta yi faɗa wannan abu, ke kin gane cewa kwata kwata ba ta san me take ba. Saboda haka baiwa Allah, ni ba na magana da irin ku, ina magana da masu hankali da suka san me suke. Ki kama kanki tun ido na ganin ido.
Ni ban so ma a ce ma Malama Juwairiya ta tanka wannan maganan ba, amma tunda ta tanka dole mu tura mata sako. Hakika gaskiya ne maganan nan. Eh, gaskiya ne. In dai mutum kwakwalwan shi akwai ƙwaƙwalwa irin na mutum wanda Allah ce wa laqad karramna bani adam, ba ƙwaƙwalwa ne irin na tumaki ba, to duk ayan da aka faɗa zai yi tadabburi, duk magana da aka faɗa zai tsaya ya jiya take, sannan yanke hukunci akai. Allah dai taimake mu.